الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, 11 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 2 ga watan Januwari shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Muwatta Malik, in ba manta ba, har yanzu muna ƙarƙashin kitabu ƙasar sala fi safar. Za mu tashi babu jami'i targibi fi sala, babin da ke bayani dangane da kwaɗaitarwa game da kiyaye sallah a kowane irin yanayi da kowane irin hali, ya zamo dai sallah ba a da sakaci dangane da yin shi. Malam Ubaidillahi dan Yahaya ya ce, haddathani Yahaya an Malikin an ammihi Abi Suhail ibn Malik an abihi annahu sami'a Talhat ibn Ubaidillahi yaqul. Ya ce wannan hadisi ya same shi ne daga Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, shi kuma daga babban shi Abu Suhail dan Malik. Ya ce ya ji Talha dan Ubaidillahi yana cewa, shi wannan Talha dan Ubaidillah, kamar yadda muka sani, ɗaya ne shi daga cikin mutum 10 'yan aljanna. Ba ƙureshe ne, ba taimi. Kun fahimci wannan? Sayyidina Abubakar shi ma taimi ne. To Talha dan Ubaidillahi ma haka, ɗaya daga cikin mutum 10 'yan aljanna. To ya ce ja a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma abin mamaki, shi Talha dan Ubaidillahi nan shi ma fa kashe shi aka yi ba. Ɗaya daga cikin Khawarij ya same shi a wani kwararo yana hutawa, ya dinga saran shi da takobi na soka mai mashi har ya kashe shi. Ɗaya daga cikin manyan sahabbai, 'yan majalisan annabi, 'yan gani kashenin annabi, mutum 10 da Allah maɗaukin sarki ya ba da list ɗinsu cewa a gaya masu su duka 'yan aljanna ne. Amma wani iya gamsar da zuciyan shi, ya iya natsuwa da cewa ya kashe shi, wannan shine cin nasara a nashi rayuwar. Allah ya sauwaka. Ya ce wani mutum ne zo wajen annabi min ahali Najat. Shi mutumin daga cikin mutanen Najat ne. Wannan Najat ita ce Najat na ƙasan Iraki. Da akwai Najat guda biyu, Najat na Saudiya, a sanda annabi yake raye wajen dajin Allah ne, saura ne, ba ma kowa a wajen. Najat na Iraki ita ce gari kuma yanki ne wanda ya shahara ya yi fice. Kuna fatan mun fahimta. Hikiman kusan wannan, 'yan Shi'a sukan yi amfani da wannan dama da su da sufaye suna son soki ahalus sunna. Akwai lokacin da annabi ya fito ya ce alfitnatu hahuna, fitina za ta bullo daga nan ne. Sai aka ce sai ishara ila nahiyatin Najat, zuwa ɓangaren Najat. To idan annabi ya ishara zuwa ga Najat, to wani Najat? Najat na Iraki? Eh. To duk wanda ya kalli wancan hadisin na isharan da annabi ya ce fitina zai taso ta nan, da abin da ke faruwa a yau a Gabas ta Tsakiya, zai ƙara tabbatar da mu'ujiza na annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin dukkanin wasu rigingimu da fitintunu da ke faruwa yau a duniya, to a nan ne aka ƙyanƙyashe ƙwan wannan rigimar.
Kun ga ko manzo Allah ya faɗi gaskiya. Hatta bayyanan Dajjal daga wannan yankin ne annabi ya faɗa cewa zai fito daga wani surkukin hanya na ƙasan Siriya. Kuma duk wani fitina na aƙida da aka ɗauko aka gurɓata aka hana al'umma zaman lafiya da su yi addini mai nagarta, to duk daga wannan wajen ne ya ɗauko asali, ya ɗauko sahu, ya ɓullo, ya zo zai haifar da fitina. Kun gano wannan da kyau ku? To su suna cewa Najad na Saudiya ne saboda su zagi Muhammad dan Abdulwahab. Saboda Muhammad dan Abdulwahab sunan garinsu ma Najad. To menene ma'anan Najad? Shine tudu. Mun gano wannan da kyau ko? Duk abin da yake tudu ne za a kira shi tudun kaza, to ana ce mashi Najad. Mun gano wannan da kyau ko? Shine martafa min tihama, abin da ya ɗagu, kama a ce tudun wada. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To yanzu haka ce ɗan tudun wada kaza kaza kaza, sai mu ce tudun wadan Kaduna ko tudun wadan Zaria, tudun wadan ɗan Kade na Kano ko tudun wadan Gusau. Kun fahimci wannan da kyau ko? Sai a tambayi me yasa ake ce mu waje tudun wada. Shine a duk garin da aka yi tudun wada, to gari ne nawa, bariki ne wanda ake ƙirƙiranta bayan tsohon gari. Kun gane wannan da kyau ko? Kuma me yasa ake samun sabon gari? Duk gari sai ki ji an ce akwai sabon gari, akwai sabon gari. Me yasa? Kuna gane wannan da kyau? Zai wahala ki je ƙasan Hausa gari ya shahara a ce bai da tudun wada, ba zai yiwu ba. Kuma za ku ga a garin wayayyin wannan yankin gaba ɗaya suna tattare ne a nan tudun wadan, saboda nan tsohon gari ɗan uwa ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya suke zaune. To duk wanda ya zo baƙo rani, to kar ya shiga cikin gari ya gurɓata masu tunani da tsarin rayuwansu, to sai a je a bashi waje a nan tudun wada ya zauna. Wani ma in ya zo ya zo ya zauna, wani ma in ya zo ya zo ya zauna. To shi garin da ke ansan baƙi to yana saurin ci gaba, kuma wayewan kai zai tabbata a wajen, saboda wannan ya zo da nashi, wannan ya zo da nashi, wannan ya zo da nashi. Shi za ku ke ganin ƙauye bai ci gaba. Kamar ni yanzu ƙofan shiga gidanmu a ƙauyenmu tun ina ƙarami ake zuwa da ni, wannan haka yake, ba abin da aka canza a cikin shi. Kuma yawan gidajen garin na san su tun ina ƙarami, na san adadinsu, kuma yanzu ma dai haka suke. Ban zaton in an ƙara ma sun kai guda uku. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Saboda ƙauye ne bai ci gaba. To duk garin da ya zama yana ansan baƙi, to za ga yana ci gaba. Me yasa ku ga Saudiya, za ku ga America tana ci gaba? Ci gaban America ya fi ci gaban Saudiya, saboda Saudiya ba ta yarda da baƙi ba. Kuma Allah ne cusa masu ba su san baƙin saboda kare haramaini. Don tun da ake tallan miyagun aƙidu a duniya, ba ku taɓa jin bid'a 'yar Saudiya ba, ba ta kuma har abada ba za a yi ba. Ko Dajjal in ya zo ba zai samu damar shiga garin ba, zai tsaya ne ina shi ina shi su fito saraka shi. Amma Amerika ta fi kowane yanki a duniya ci gaba, saboda su in suka gama wani ya yi ƙware ya yi fice a yankin da yake, sai su aiko su roƙe shi za su yi mashi katin zama ɗan Amerika. Kun fahimci wannan da kyau ko? Wallahi haka suke. Dan dai in ma wata ɗaukaka za ka samu, to wannan ɗaukakan ta tabbata ina? A wajensu. Inda za ku san ci gaban su ya kai ci gaba, yanzu shugaban ƙasan wani iri ne? Baki da ɗan Afirka, ɗan Kenya, saboda tsaban wayewa da ci gaba, amma fa irin na mai haƙin rijiya. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Yana ƙara hallaka, yana ƙara cewa an ci gaba, saura kaɗan a gama. To shine ce ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min ahli Najd. Wani mutum ne zo wajen annabi daga cikin mutanen Najd, sa'irur ra'asi, wanda kanshi babu gyara. Mun gane wannan? Kun san yanzu aka ce kan mutum ba gyara, sai ki auna da kan mazan da kike gani a yau. Su Larabawa ne, Suna da gashi irin nasu kamar yadda kuka sani. To wannan gashin hidima ake mashi ba ɗan ƙarami ba, a shafa mai mai, a gyara shi. In ya shiga ƙura irin wannan duk zai damu. Sai ku yi mamakin an ce mutum ya zo kan shi duk ƙura. Ke ko yanzu mijinki sai je yi a gona ya dawo ba ke ƙura a kan shi ba, in dai ba siminti ya ɗauka ba. Kun fahimci wannan da kyau? To amma su a can fa ba zai yi mutum ya shiga irin wannan ƙura ya hau kan shi bai nuna ba. To wannan mutumin ya zo sa'irin ra'as, kan shi babu gyara haka. Yusma'u da wuyi sautihi, tun daga nesa ake jin gurnanin maganin shi. Wala nafqahu ma yaqulu, amma mu da yake muna daga nesa da shi, shi na kusa da annabi, ba mu gane me yake faɗi ba. Hatta dana, har sai da ya matso, fa'iza huwa yas'alu anil islam, sai muka gane yana ma annabi tambaya ne dangane da musulunci. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce musulunci dai khamsu salawatin fil yawmi wal laila, salloli guda biyar ne ake son duk musulmi mai imani ya kiyaye yin su yini da dare. Qala, sai ya ce hal alayya ghairuhunna? Shin idan ne waɗannan salloli guda biyar, sallan asuba, a zahar, la'asar, magariba, isha'i, banda su a duniyan salloli akwai sallolin da suke wajibi a kaina? Qala la, sai annabi ya ce babu, illa an tatawwa'a, sai in kana son kai tatawwu'i ne, kana buƙatan kai nafila, to a nan kuma akwai sararin yin nafilfilin. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce wa siyamu shaharin Ramadan, sai kuma azumin watan Ramadan, shi ma to na daga cikin musulunci. Qala, sai ya ce hal alayya ghairuhu? Shin akwai abin da yake wajibi a kaina banda azumin Ramadan? Qala la, sai annabi ya ce mashi a'a, illa an tatawwa'a, sai in dama kai kana son kai tatawwu'i ne, amma azumi na wajibi a kanka in banda Ramadan to babu wani. Wa zakara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zakata, sai kuma annabi ya ambaci zakka. Fa qala, sai ya ce hal alayya ghayruha? To in ne zakkan akwai kuma wani ibada na zakka a kaina wanda ba wannan ba? Qala la, sai annabi ya ce babu, illa an tatawwa'a, sai in kayi nufin yin tatawwa'i ne. Qala, mai ruwa ya ce fa'adbarar rajul wa huwa ya ƙolo, sai mutumin ya juya yana cewa wallahi la azidu ala haza, ya ce wallahi iyakan abin da zan riƙe in ta yi kenan, ba zan ƙara ba, wala an minhu, kuma ba zan rage daga wannan ba. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce aflahar rajulu in sadaka, wannan mutumin ya rabauta muddin abin da ya ce zai yi to zai kiyaye tsakani da Allah, ya lazimce su, ya yi su yadda ya kamata. Ga waɗannan fara'idul Islam da za ki tsare su kaɗai, ba ki ƙara da komi ba, tsakanin da Allah yadda Allah yake so kika yi, to kin rabauta, kin yi nasara. To amma za ki ga shedan na farko zai hana ki ma na filfilin farallan ma sai ya ɗibi kaso mai yawan gaske. Ki ɓata rayuwanki na duniya a banza, ki kwanta ki mutu ki je wajen Allah, Allah maɗaukin sarki bai maraba da ke ba. Me amfanin rayuwa irin wannan? Shi sa duk inda za a kai a komo, duk inda za a faɗi a tashi, to ki tabbatar da cewa ibadanki Allah bai samu matsala ba. Amma in kika saka ibada cikin matsala, to rayuwa ta riga ta yi matsala. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Malai cewa haddasani an Malikin an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce ya aqidu shaitanu ala kafiyati ra'asi ahadikum. Shaɗan makiri ne, shi yana nan yana aiki a kanki laila nahar, dare da rana. Fatan shi shine samu daman batar da ke, ya samu daman cutar da ke.
Idan kika zo kwanciya bacci, to shedan sai ya zo ƙeyanki, sai ƙulla ƙullin makirci guda uku. Mun gano wannan da kyau ko? Kafiya shine ƙarshen kowane abu, ƙarshen ƙeya ana yake ƙullin shi. To in ya zo ya ƙulla a qafiyata ahadikum idza huwa na'im, in yana bacci, thalatha uqadin, kulli uku zai maki. Yadribu makana kulli uqdatin, kowane kulli da ya sai buge shi, sai ce alaika lailun tawil, kwanta akwai sauran dare mai tsawo, farqud, kwanta. Kenan kamar yayi maki wani makirci kenan ko? Shi ne sai ki kwanta ki ta bacci, ki ta bacci, ki ta bacci, ki tashi ki shafa'i da wuturi ya gagara, ki nazarin alkur'ani ya gagara, sallan dare ya gagara, ba abin da za ki iya yi. Ta ma har asuba lokaci ki makara baki ba. Shi ɗan makiri ne, zai iya zuwa ya same ki ya ce ki ta kallo, sai kin yi kallo kin raba dare. Kun gani? In kin kwanta ki makara sallah asuba ya ji daɗi, ko kuma ya hana ki kallon, amma sai sa ki ta hira ko ki ta karanta littafan soyayya, duk zai iya wannan. Ko kuma in ya zo sai ya shiga cikin zuciyanki ya sa ki ta tunani, ki ta tunani har dare ya raba, ki daɗe kina tunani, ki bacci da wuri ba. Ana dab da asuba ko dab da sakkowan Allah 1/3 na ƙarshen dare, kawai sai bacci ya ɗauke ki. Shi dai fatan shi sai ya ɓata alaƙan ki dawa da mahalicinki. In ya ga duk wannan abin kin ƙi yadda ko, to sai biyo maki ta inda baki sa tsammani ba. Idan kika samu rashin tsarki na janaba ko na al'ada, sai ya hana ki yin taimama ko yin alola da za ta sassauta maki wannan, ta yadda za ki kwana a cikin rashin tsarki. Mun gano wannan da kyau ko? Me zai faru a nan? Shine mala'ikun rahama gaba ɗaya ba za su kusa da ke ba. A lokacin da Allah maɗaukin sarki zai ɗauki ranki, a ƙa'idan Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, to a daidai lokacin za a tafi da ranki sama, ke kuma ba cikin tsarki ran yake ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Sai ya sanya maki kasala, ki samu ganda a jikinki, ki ji duk waɗannan abubuwan ba za ki iya yi ba. To shedan ya riga ya biya buƙatan shi a wannan daren. Shi yasa annabi yake cewa ko da mutum zai kwanta bacci ya ƙoƙari ya alola, duk da alolan ba za a ibada da ita ba, amma tana maganin shedanu, sannan kuma tana sa ko da ajali zai saukan ma bawa ne a wannan lokaci mala'ikun rahama za su iya zuwa. Amma kina cikin al'ada ko kuma kina fama da abin da ya shafi janaba tare da ke, mala'ikun rahama ba za su zo fa. Ki san haka ba su matse ki ba kwata-kwata. To kin ga akwai hadari a cikin wannan. To shi ne zai sa miki kasala, ki ce kash, bar dai sai dai da safe dai, tunda dai zan yi wanka kafin dai a kira sallah. Ai wannan dan awa ɗaya awa biyu da zaki sa kanki cikin wannan matsalan ko kin gama mai abin da yake so a yi, kuma zai dinga wasa da zuciyanki ne. Dan zai kalli cikin abubuwa biyu ko uku wanne ne zai fi matsala tsakaninki da mahalicinki, sai ya sa ki yin wannan. In kika ƙi sai ya sakko na tsakiya, in kika ƙi sai ya sakko na ƙarshe, in kika ƙi wannan duka ko, to sai nemo wani abin da in kin yi zai ɗaga darajanki wajen Allah, sai ya hana ki yin shi. Wai ba shi dole sai ya samu ɗan dafawa ko na gashi a cikin jikinki. Allah sai kin yi da gaske. Kun dai ga makirci, mutum ya zo ya kwanta bacci, ya zo ya yi mai kulli guda uku, ya ce alaikan naumun tawil, akwai dare mai tsawo, kwanta ka sha duniyan ka bawa. Amma ana nan fa'izas ta yi kaza, da mutum zai farka cikin dare, fa zakarallaha, sai ya ambaci Allah maɗaukin sarki, da yana farkawa sai kika karatun alkur'ani ko kika yi addu'an kwanciya bacci, sai annabi ya ce in hallat uqdatun, sai kulli ɗaya daga cikin wannan kullace kullacen makirci da ya maki Sai ya kwanci. Kenan in irin kwanciya baccin nan kike, kin kwanta kawai kina farka ki, to kulli zai ƙara tamkewa kenan. Kun fahimci wannan da kyau ko? A'a, ai kawai garawan shine in dai kin san kina ki bari, ki san cewa in kin farka bacci ki samu kanki tsarin da zai hana ki magagi. Wasu abin da yake faɗin kina magagi. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Allah shi kyauta. Fa in tawadda'a, in mutum ya miƙe ya alula, in hallat uqdatun, to sai kulli na biyu sai warware. Fa in salla, in kika miƙe kika yi nafila ko da wutiri ne ƙwaya ɗaya gyal, in hallat uqda aqdu wa menene uqdahu, sai wannan kullin da ya sai warware. Fa asbaha nashitan tayyiban nafs, ga mutum ya waye gari cikin nishaɗi, cikin farin ciki, hankalin shi kwance. Wa illa, in ko mutum duk bai waɗancan abubuwan ba, a makare tashi, asbaha khabithan nafsi, sai ga mutum ya tashi cikin damuwa da ɓacin rai. Ki rasa me ke damunki. Da Allah ba ku jin irin haka? Eh, ki ji dukkaranki ya ɓaci, wani damuwa, ki rasa wai ke me ke damunki. Kaslan, kuma mutum ya waye gari kaslan, yana cikin menene? Kasalan jiki. Duk jikin ki ji ya mutu larab. Ki ma miƙe ki alola ko ki sallah, ki ji duk kasala ya mamaye ki, kin zama yar uwar shedan. Ya riga ya nasara kanki. Duk waɗancan abubuwan da ya kamata a ce kin tashi kin yi su a lokacin da ya kamata, Allah shi zai hana kiki. Mun gano wannan da kyau ko? Bai taɓa barin ki ba. Janaba ya same ki, shaidan ya hana ki duk waɗannan abubuwan. Tsiya yake son ya ƙulla maki mai yawan gaske. In janaba ya same ki ko, to don kin yi alola, wannan ƙullin na shaidan fa bai warwarewa. Allah ba abin da ke warware shi sai wanka. Kun gano wannan da kyau? Zai iya zuwa maki da makirci iri-iri. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To kenan wannan in muna da hankali, wannan makircin da shi ɗaya ke ɗaukowa ke tahowa da shi, to sai mu gane cin da dai annabi ya tona asirin shi. Abin da ya kamata mu ɗauka sai mu ɗaukan mu kanmu kawai mu kiyaye. Dan rayuwar nan ko Allah kafin ni, duk wanda ya kwanta ya mutu, jiya mun karanta da kwanan ko yan uwa guda biyu sun mutu ko, da suka mutu me ya faru? Ɗayan da ya rasu kwana 40 da mutuwan shi, ɗayan ya bi shi. Ba wannan ba? Wa ya san sanda ake mutu? Kina nan gaba ɗaya ashe ba ki da kyakkyawan alaƙa tsakaninki da mahalicinki. Ki sake ki kwanta ki mutu ki je lahira a haka. Kai, akwai haɗari. Kowa ta ƙoƙari ta inganta alaƙanta wala da mahalicinta. Kika wannan za ki samu nasara. Allah madaukin sarki ya samu dace. To wancan babi na 10, ai na 9 da ke bayani akan kasaru mun karkare shi ya ƙare. Kitabul Idaini, wannan littafi zai bayani akan idi biyu ne, sallan idi karama da sallan idi babba. Akwai kurakurai da wasu malamai suke, wai bai halatta ce karamar sallah da babban sallah ba. Wannan kuskure ne. Ya halatta ce. Idan kika ce sallah karama da sallah babba, kaskantawa kike nufi? Eh, kina nufin wannan tana gaba da ba wani wanda yake kaskanta sallah ko ya kaskanta wani abu. Da cikin littafin Bughyatul Muslimin, malamin sai da ya magana, saboda mai littafin Bughyatul Muslimin dan Afirka ne, mutumin Mali ne. To Mali kuma akwai Hausawa da yawa, kuma suna cewa karaman sallah da babban sallah. To shi malamin ne sai ke ta magana dangane da akwai wasu jahilai 'yan Afirka wanda suke cewa akwai karaman sallah kuma akwai babban sallah. Yana kausasa maganganu kamar ƙur'ani ne. Yanzu ƙur'anin da aka buga shi da faɗi da wannan ƙaramin da ake sa aljihu, in ka ce mai koman ƙaramin ƙur'anin nan, ka wulaƙanta ƙur'ani ne? Mutum yana kallon hajami ne. Idan aka ware aka ce ƙaramar sallah da babban sallah, kun ga ƙaramar sallah ba ta da ayyamu tashrik, Amma babban sallah fa tana da shi. Yau an sako idi, to an hana yin azumi a yau. Amma garin Allah na wayewa shagargari ranar yawon sallah na farko ko ake fara azumin ki na sitti Shawwal. Amma da mutum yana kafaran azumi 60 sai babban sallah ta zo, to ba zai ranar sallah ba. Ranar yawon sallah na ɗaya ma ba zai yi ba, ranar yawon sallah na biyu ma ba zai yi ba, ranar yawon sallah na uku ma ba zai yi ba. Waɗannan kwanuka guda uku sunansu ayyamu tashrik, an hana azumi a ciki. To da wannan babban sallah da wancan ƙaramar sallah, wani ta fi girma? Babban sallah. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Shi yasa dan an ce akwai ƙaramar sallah ko babban sallah, wannan ba laifi ba ne. Duk da wasu malamai suna kausasa wannan, suna maganganu masu zafi. Ba a zargin mutane akan abin da ya shafi lafazi da suka saba faɗi, kamar kalman Ubangiji. Ko zai ce dan me za a ce Ubangiji? Ba wani dalili. Wai ai da a ƙasar Hausa, wai Hausawa suna bauta ma wani abu sunan shi giji, wani wai biri ne. Da lokacin da aka zo yi masu wa'azi a musuluntar da su, ana son a nuna masu girman Allah, sai aka riƙa ce masu ai shi Allah nan da ake masalla to Ubangiji ne. Kun gano wannan da kyau ko? Ubangiji ma'ana shi giji, to wane ne uban shi sama? To shi ne wai Allah. Duk wannan ko ana kawo menene tarihi ne na ka wanda babu isnadi. Amma Bahaushe in ya ce Ubangiji me yake nufi? To shikenan, duk wani wanda zai zo ya wani kwalafici to rabu da shi. Kun gano wannan? Ku rabu da shi kawai, yaren su ne yake kiran Allah da shi. Yanzu da Yarbanci akwai abin da Yarbawa suke kiran Allah da shi, haka ne? Suna faɗi sun san wa ake nufi. A'a, kowa ya san haka. Yanzu Fulani idan suka ce akwai abin da suke faɗi, me suke nufi? Allah. Bare-bare suna da Allah da yarensu? Eh? Sa da shi? Na bare-barin? Na'am? Ba bare ai bai san Allah ba. Ina ya san shi? Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Akwai ne? In akwai Kanuri a nan yi magana? Babu ko? Bari mu ba ku labari. Wata rana ne wani Babarbare ya je sallan Juma'a. Da ya tafi sallan Juma'a sai abokin shi ya da ya ce, kai wala kaga ban samu sallan nan ko raka ɗaya ba. Ya ce, a ni ma da kyar na samu raka ɗaya, da na tsaya a lula ko ɗaya ma ba zan samu ba. Gano nan da kyau. Kun ga shi yana murna ya samu raka na, amma fa da ya yi alula ɗayan ma ba zai samu ba. Ku yi haƙuri, bare bare yaranmu ne. Kun gano wannan da kyau ko? Yaranmu ne mu Fulani. Ba komi. Allah maɗauki sarki ya sa mu dace. Na so a nan a ce akwai wani Babarbariya ce. Mu ji me ake ce ma Allah da Barbanci, ba su da shi. Da Fullanci suke kiran Allah. Allah ya shiryar da mu. To kamar misali a ce ma annabi ma'aiki. Kun sa akwai wanda suke cewa kar a ce ma'aiki. A'a. Ana gaza gani. Wai in ka ce ma'aiki, wai kaman kana cewa wai annabi ma'aikin Allah, annabi mai aiken Allah ne. Ba haka ake nufi ba. Kai ma'aikin wane ne? Ma'aikin babana ne, ma'ana babana ne ya aiko ni. Shi annabi wa ya aiko shi? Allah. To kun ga duk irin waɗannan abubuwan ko mutane su riƙa kiyaye, in mutum bai goge a yare ba kai ya magana. Akwai abokinmu a Wari, shi wai yana son zai ma Hausawa gyara ne. Ya ce akwai kurakurai da yawa. To wannan abin sai ya ja, sai muke kiran shi da wannan abin. Ya ce in abu na nan me za a ce? Za mu ce nan. In yana nan fa sai mu ce can. Ya ce in abu ya faru yau, ku gano wannan da kyau ku? Sai mu ce ya faru ran nan. Haka ya fassara. In aka kwana 10, kwana kaza abu ya faru, in Bahaushe zai magana sai ce abin nan ya faru me? Rannan. Kun gano wannan? To ai shi tunanin shi, in abu ya faru yau, Bahaushe yana cewa yau.
In abin ya kwana biyu sai ce me? Rannan. To wai shi nan, to nan kusa ne, nan nan kusa. To kamata yan abu ya faru kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai a ce rancan. Gano wannan da ke rancan. To yanzu da yake ya fada daban Hausawa, yanzu sunan shi ya koma Rancan. Duk wanda ya gani sai ya ce ina Tijjani, sai a ce wani Tijjani, sai a ce Tijjani Rancan. Wannan shiriri ta ne. To ba a gyara mutane lafazi irin wannan. Akwai wanda muka taɓa tattauna da shi kan Ubangiji, ya ce mu daina faɗi, na ce ba zai ba. Mai kalmai fasalar rabbu shine Ubangiji. Mun gano wannan da kyau ku? Sai yana kawo man kalman ilahu yana fassara shi. Na ce ilahu daban, rabbu daban. Mun gano wannan? Sai ce a ce mai raino, sai ce murabbi kenan. Ba ka shiga cikin yaran mutane kana son kawo masu matsala. Kamar misali Bahaushe ne sai ya riƙa cewa ubangijin talikai. To sai su ce me taliki? Shine dan adam kadai. Amma Bahaushe in ya ce taliki yana nufin wa? Kowa. Amma asalin taliki shine mutum da aljan ko mutum kadai. To amma in ya ce ubangijin talikai nufin yake ubangijin kowa. To kalman alamina to ya fi ƙarfin mutum. Ina fatan mun gane. To irin waɗannan abubuwan kar mu tsaya muna ɓata lokacinmu a kansu, a bar mutane a koya masu abin da za su bauta ma Allah. Shine dai kalmomi ne ba na shirka ba. Akwai irin wannan da wasu ke cewa ya kamata tarjaman ma'anoni na Malam Abubakar Mahmudu Gumi wa abu a gyaggyara, a cire Ubangiji Ubangiji da ya san ji. Ai Malam Abubakar Gumi gangaren ɗin Bahaushe ne. Kai yadda ke ce a cire, waye kai? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Babul amali fi ghusl al-idaini wan nida'i fihi ma wal iqama. Wannan babi zai mana bayani dangane da yanda ake wankan idi biyu. Ranar idi ana son kowa ya wanka a wannan ranar, namijin da zai je da wanda ba zai je ba, macen da ke gida da wanda ma za ta je idi. Ana son kowa ya wanka. Ko da ke sarauniyar rashin wanka ne, to da Allah a wannan ranar da ya yi. Kun fahimci wannan? Akwai mana, Allah, akwai mutanen da ba sa wanka a shekara su ɗaya suke yi. Akwai su. Ni na saurari hira da aka yi da su a BBC, a Sudan suke. Idan ma aka kama wani yi wanka, to ya shiga cikin bala'in da ba zai fita ba sai da damina ne, ko akwai ruwa a garin. Kawai su da al'adansu kenan, ba sa wanka, mazansu da matansu. Da mace za ta yi aure mijinta ya mutu, to har kiyama ta ya tsaya ba za ta yi aure ba. Haka za ta zauna ta ƙarasa rayuwanta. Kuma fa ana gaya muku yanzu ne abin ma tuntuna haka suke, kuma har yanzu haka suke, kuma cikinsu akwai musulmi, kuma al'adan suke bi. To ko kina cikin waɗannan saraken rashin wankan ne, da Allah dai a shekarar nan ki daure ki. Wanni da'i fihima, shin ana kiran sallah ƙaramar sallah da babban sallah? Wal iqama, da kuma iqama cikin sallah. In za a sallan idi ana yin iqama ko ba a yi? Ubaidillah ya ce haddathani Yahya an Malikin annahu sami'a ghayra wahidin min ulama'ihim yaqul. Ya ce ya ji ba mutum ɗaya ba biyu ba daga cikin malamansa yana cewa lam yakun fi idil fitr, babu a sallah karama, sallan azumi ko wala fil adha, ko a babban sallah, nida'un, ba a kiran sallah, wala iqama, kuma babu iqama, munzu zamanin Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ila yau, tun daga zamanin Annabi har zuwa yau. Kenan ba a kiran sallah, ba a iqama. Yadda ko ga ana yin nan ko, to kawai haka ake yi. In an zo kawai liman ya zo kawai sai a miƙe kawai, liman ya kabbara, kowa ya kabbara. Haka take kuma haka ake yi. Kala Malikun, Maliku ya ce wa tilka sunna, yin haka shine sunna allati laktilafa fiha indana, wanda babu wani saɓani a wajenmu akan haka. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Haka tsarin sunna yake. Wa haddathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi Ibn Umar kana yaghtasil yawm al-fitr. Annabi ya Abdullahi dan Umar ya kasance na yin wanka ranar karaman sallah Qabla an yaghduwa ila musalla, tun kafin ya sammako ya tafi filin idi. Ana son a yi wanka da wuri, sannan sai a yi sammako. Yana daga cikin abin da ke ban mamaki, mutane sun san cewa za su iya haɗuwa da cunkoso, to sai su yi wanka da wuri, sai su fita da wuri. Idan wannan gayyan suka fita da wuri, kun ga sun yi maganin cunkoso. Waɗanda za su zo a bayansu ba za a samu cunkoso ba. To ba za a yi ba, sai an rage saura a tada sallah minti 30, sai duk mutane sai su fito, babura, kekuna, 'yan ƙasa, 'yan mota, 'yan dawaki, 'yan komi, sai hanyar sai ya cushe. Hanyar na cushewa duk sai su rasa sallan. Ga shi kenan abin nema ya samu. Kun gano wannan da kyau ko? Ire-iren waɗannan abubuwan da mutane suke ba daidai ba ne. Ko kuma mutum ya zo hanyar da mutane suke wucewa, babur ɗin shi ya tsaya, sai ce wai a nan ne zai tsaya yana faci ko yana wasu abubuwa. Waɗannan abubuwan ba daidai ba ne, ba a yin haka a hanyar mutane. Yasa annabi ya hana mutum ya je masa kashi a hanyar mutane. Duk wanda ya yana daga cikin wajen la'ana uku. Abin da ake nufi da wajen la'ana uku, duk wanda aka tsine ma albarka a wannan wajen, kai tsaye zai kama shi. Mutumin da zai je mutane suna ɗiban ruwa a bakin kogi, ya je masu kashi a wajen. Ko kuma ba ɗiban ruwa kaɗai a bakin kogi ba, suna me? Ya zo inda suke zaman hira ko kuma bishiya mai 'ya'ya, ya je masu kashi a wajen. In suka ce kash, ji wani tsinanne kuma ta kama shi. Duk abin da zai sa yi Allah wadare da mutum, to ya bari. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Malai ce babul amr bis salati qabla al khutba fil idaini. Wannan babi zai yi bayani dangane da an yi umarni da yin khutba kafin a yi sallah a dukkanin waɗannan salloli na idi guda biyu. Ana yin khutba. To kun san a in aka zo sallah ake fara yi, bayan gama sallah sai a yi me? Sai a khutba. Wannan mustahabi ne a zauna a saurari wannan khutba. Amma ya asaf, babban abin takeici, Allah ya kashi 90 na mutane ba sa son zama saurari huɗuban. Haka ne? Ana gama sallah yadda ka san mutane ba su taɓa cin shinkafa da miya ba, kowa ya ƙosa ya tafi dai, shi dai je ci shinkafa da miya, kar shinkafa da miya ya gudu. Ni gaskiya iyakan fahimta na kenan. Kun gane wannan? Wallahi iyakan fahimta na kenan. Na biyu kuma ina sa abin kila ko sakaci na malamai. A tsammani na da malamai za su yi ƙoƙarin kwaɗaitar da mutane a ce kowane masallaci. Ai ina ganin ba musulmin da bai zuwa masallaci. Matsalan shine ba kowane musulmi ne yake zaman karatu ba. Wannan abu ne sai wanda Allah ya zaɓa, ba kowa ba ne. Zama majalisin karatu zaɓi ne na Allah. Amma dai duk musulmi suna zuwa ne masallaci. To lokacin idi ya kusa sai a ta faɗakar da su mahimmancin sauran huɗu ba. To su kuma iyayenmu limamai suna nasu kurakuran. Kuskuren nasu shine abu ɗaya. Na farko, zo su tsawaita huɗu ba. Ita ba tsawaita huɗu ba illa ne. Kowace irin huɗu ba illa ne tsawaita ta. Annabi ya hana. Shi yasa ma ya ce wanda yake tsawaita huɗu ba alaman bai ma fahimci addini ba kwata-kwata. Ita huɗu ba ko jawabi ne ɗan takaitacce da za a mutane kawai sallame su. Idan magana ta yi tsawo ko, to yin su ba'aduhu ba'ada. In magana ta yi tsawo ko, to tana ba mutane daman tunanin abin da ke cikin zuciyarsu na fassara wannan maganar. Tunda ba zaman karatu ba ne, huɗu ba ta yi tsawon gaske, minti 5 kawai sallan mutane. Shi za ku ke ganin masallatan juma'a, in da mutane na zuwa da wuri ko, in limamai na tsawaita huɗu ba sai su ƙi zuwa, sai su kintaci daidai wani lokaci ne sai su ji a wannan lokacin. Ana nan an ce za a yi sallan juma'a ƙarfe 1:30, liman ya zo ya huɗu ba zuwa 2 ko, to mutane sai su ƙi zuwa sallan sai ƙarfe nawa? Sai ƙarfe 2. Huɗu ban da ya kamata su zo su ji ba su ma ji ba. In ku an san yanayin ƙit, to da wuri za a zo. Saƙon da ake sa isar masa sai a yi me? Sai a isar. Yana daga cikin bidiyoyi hatta fassarar huɗu ba da ake yi.
Ita huɗu ba fassara ta ake ba, ana faɗin dunkulallen saƙon ne. Ƙarshen ta irin kalma da baƙi da baƙi da liman ya ɗauko ba shi zai fassara mutane kamar 'yan islamiyya ba. Huduban tana karantar da kaza da kaza da kaza, ya faɗi asalin saƙon. Ƙarshen ta ma abin da zai faɗi ko kalma ɗaya na huɗuban ma bai fassara ba. Haka yake yi. Ku saurari kasusuwan Malam Jafar da yake fassara huɗuban shi tsaf. Za ku ji in kuka ji larabcin za ga larabcin yayi nan, bayanin nashi kuma yayi me yi nan. Saƙon larabcin daban, saƙon Hausan iri ɗaya ne amma ta wani siga. Jama'a mun gano wannan da kyau. Yanzu in ku je kuka saurari 'yan shirin 'yan an ce ka ci, in ka ɗauko jawabin da shugaban ƙasa ya yi, ai ba wannan abin da suke faɗi ba haka ya faɗa ba. Amma da yake sun iya, sun sanya ake isar da saƙo cikin magana, sai su ɗauko asalin ma'anan maganan sai ce ya ma ce kaza. Kuma gaje ka tsare sai ka ce ba haka ce ba, kaza ka faɗa mana. Wannan mun faɗi ne fassara mai yanci. A cikin minti 30 sai su faɗi maganganun mutane da suka yi awa 300 kuma saƙon ya je daidai. Haka yake yi. To shine jama'a sai gaba son zama sauraron huɗuban limamai. Kuma kullum limaman nan suna maganan ba a saurare. Yanzu huɗuba kuma biyu suke yi, ɗayan bid'a ne, ɗaya ne na sunna. Ita kuma ɗayan na sunna ko har sai ka gaji ba a zauna ya baka izinin kai tafiyan ka ba. To ku ga irin waɗannan abubuwa. Nan kuma muka zo muka faɗi suka ji, su ce muna zagin su. Kuma muka ƙi faɗi, Allah ce mun ɓoye gaskiya. In mun faɗa kuma a ce mun yi zagi. In ka je nasiha su ce ba za su karɓa ba. Kai yaushe kai karatu, yaushe ma ka haifi uwarka tukuna. To maganin kar a yi to kawai a zo a faɗa mutane su gyara. Mewa ana nan nan gaba sai Allah maɗaukin sarki ya sa cikin musulmin da za su zama limamai wani ya ji ya gyara, yana hawa sai a ga wannan gyaran kawai ta tabbata. Gano wannan? Yanzu duk wanda ya je sallan idi, in yana da yaƙini liman in ya miƙe zai yi huɗu ba na minti 7, za a zauna ko ba a zauna ba? Ko zai na minti 10, za a zauna ko ba za a zauna ba? Amma yana ta wasu kabbar bari har sai ya gama kabbar barin kaf wajen minti 15 mutane sun gaji, sannan ya zo ta wani repetition. To duk irin waɗannan abubuwan ko to wallahi akwai matsaloli. Ya yi gaba ya yi ba kai na da ya kiyaye. To waɗannan abubuwan suke sa mutane suna guduwa. Ana sallah mai sallah sai ga sun tsere. Kun fahimci wannan? Amma sun san liman zai wani jawabi mai muhimmanci, za ce jama'a kowa ya zauna, liman zai huɗu ba kuma akwai saƙo mai muhimmanci. Ya yi huɗu ban ya faɗi saƙo mai muhimmanci, to Allah Allah ake aje aji. Amma ni kasa gane me mutane suke yi ne. Yan sanda Malam Albani ke rayu, in aka ce lokaci irin wannan ya karato, kowa kosawa yake ji mai malam zai ce, saboda kalmomin yadda kuka san da ruwan zinariya yake tsara su. Amma ina muku rantsuwa da Allah, yanzu ba a sauraron aji kowa ma me zai ce, saboda kowa ma zai iya cewa inda irin wannan hardajin ne da harbatumati da cuɗa kalma cikin kalma, kowa ma zai iya yi, kowa zai iya. To suna tajwizul kalimat ne. Yanzu Malam Albani sai ya zauna yana huɗuba ko yana jawabi yana wa'azi sai ya awa 6 awa 7 mutane ba su gaji ba. Me yasa? Saboda wannan da ya faɗi zaka je yana shan bamban da wancan. Yana ƙara gaba ne kana ƙara sha'awan abun. Yana gaba abin na ƙara burge ka. Yana gaba abin na ƙara janyo hankalinka cikin harkar. Amma yanzu me yasa malami zai zauna zai wa'azin awa 1, kin gyara zama ya kai so 10. Kin ƙosa ki gawa binki. Allah maɗauki sarki ya sa mu gyara. Amma gaskiya riƙa zama ana sauraron huɗu ba. Duk saurin da kike yi, naman ragon ba zai tafi ba. Kajin da aka yanka suna nan, ke ne zaki soya, ba wani abu. Ki zauna ki ji huɗu ba sannan ki tafi. Su kuma za su zauna, shinkafa da miya na nan ba zai gudu ba. Shikenan, kowa da nashi. A masallacin idinmu da muke zuwa yanzu lasfika ko ina ana jin shi tarmasin tarmatsatsau. Ke kina za sallan in ji idi ne? Ina ba zai yiwu ba, ko ina ana ji yanzu. Shekara 2 kenan eh? Dan Allah a saurara. Yanzu wannan idin da ya wuce Ku saurara, ban tambaye ku surutu ba. Shi yasa ban ba ku daman magana ai. Ta yi magana sai ta yi da wannan, ta yi da wannan, ta yi da wannan. Shi yasa kuna da matsala, wai da haka ne za mu ba ku shugabancin ƙasa. Kun gano nan da kyau, da haka wai muna kallo sai mu ba ku. Ai billahi lazi kun dinga rakiya kenan. Sai da inda aka samu rashin ganewa to a bakku. Su ma mun ba su uzuri gaskiya. Kun gano wannan da kyau ko? Amma abin da nake cewa za mu ɗauki mataki mu gaya masu aikin su ƙoƙari su gyara. Kawai shi kenan. Amma mu abin da muka ɗauka ko ina ana ji. Wannan idin da ya wuce ba a ji ba. 'Yan gaba sun ji, 'yan baya suna surutu. A ji idin bana, idi na bana kin je? Ke, idi na bana kin je? Kaga abin da ke damunsu, tana magana da ni, ta juya tana magana da wancan. Shi sa wai mace ne za a bata shugabancin ƙasa ko a bata shiririta. Kun gano wannan? Za ta zo tana magana da wannan ministan, bai gama mata bayani ba, ta koma tana magana da wancan. Za kuma tana magana, sai kuma an gama gaba ɗaya ka tambaye ta to me ake a taron ƙasan, sai ce wallahi ban ma san me aka yi ba. So ta tara gutsatsarin bayanai marasa ma'ana. Allah ya tsare mana imaninmu. To za a ɗauki mataki, za mu gaya masu aikin. To shine sai yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama kana yusalli yawmal fitri, annabi ya kasance na yin sallah a ranar karaman sallah, wa yawmal adha, da ranar babban sallah, qabla al khutba, kafin khutba. Kenan me ake fara yi? Sallah, daga baya sai a yi me? Abin da ake kenan. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Malik ce wa haddasani an Malikin annahu balagahu anna Ababakarin wa Umar kana yaf'alani zalika. Yace sayyidina Abubakar da Umar su ma sun kasance suna yin haka. Suna yin me? Sallah kafin khutuba. Amma juma'a ana fara khutuba sannan a yi me? A yi sallah. Haka tsarin yake. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Qala ya ce wa haddathani an Malikin an Ibn Shihabin an Abi Ubaidin maula ibn Azhar qala shahidtu al-Eida ma Umar Ibn al-Khattab. Yace na halarci sallan idi tare da Umar dan Khattab. Fa salla summan sarafa, sai sallah bayan da ya kare sallan, fa khataban nasa, sannan yau mutane khutuba. Fa qala, cikin khutuban da ya ce inna hadaini yawmani, kun ga waɗannan kwanuka guda biyu, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an siyamihima, annabi ya hana azumtansu. Yawmu fitrikum min siyamikum, lokacin da kuka aje azuminku, ma'ana an hau ƙaraman sallah kenan. Wal akharu yawmun ta'kuluna min nusukikum, ranan da kuke ci daga dabban layya. Abin mamaki, dukkan mu nan fa kowa za ta iya layya anan. Allah zaki yi yanzu ba kina naira 7,000 ba, to ki je ki aika kasuwan ƙauye a siyo miki rago, ki zo ki ɗaure shi a gida, ki turke shi, ki ta bashi abinci. Ran layya ko to za ga ya koma rago ne ɗan naira 40,000, 50,000. Sai ki yanka abin ki tsaf, sai ki ci daga naman layyanki. Amma mata ba sa layya, su sai dai a siya a me. Mata na layya? Wai su sayi rago da kuɗin su siyanka? Kuma ragon ba kasawa yayi ba? Eh, dan Allah, kuma kuɗin ba na tsuntuwa ba ne? Kuma ba wani ne ba ta bella ba din ba? Nata ne? Dan Allah shi aka fara. Na? Allah tafi. Ku saurara. Wai, ku saurara. Wannan bagobiran. Eh? A bagobara ne. Ai ba wani yare shi ba sakwaci. Bagobara ce. Wai ita ce za ta gaya mana wai matan Sakkwata ne suke layya. Da kuɗinsu? Bana kin yi? A, tsa, tsa, tsa. Gogo, yanzu ba gashi yaren Sakkwatan kike yi ba, ba ki koma kina namu da ke jibince mu. Mu ba ma layya?
Suna yi? Yanzu duk macen da na gani a Sokoto tana layya? Au, to shi kenan, ku saurara. Ke yanzu kin kada kanku, ma'ana suna yin kenan, amma suna yi ne ba don Allah ba in ji ki. Wacin da wannan ta yi, wannan ta yi, wannan ta yi, to ke ma ki yi mana. Yanzu a masallacin nan, tsakani da Allah, mace nawa ne ta sai ragon layya da kuɗinta ba na finci a ciki, tsakaninta da Allah ta yi layya? Eh, ta banga kowa ba na Allah shi kiyaye. To da Allah a fara, kun ji ko? A fara bana. Ni abu biyu ne nake ganin kamar mata ba su yi, mata kamar ba sa zakka. Na wace maki kuɗin zakka? In kina da miliyan 1 za ki iya zakka ta shekara ne. Kuma wallahi na san nan wajen waɗanda suke da miliyoyi, Allah kaɗai ya san yawansu. Da abin da ke ban mamaki, in kun tashi aurar da 'ya'yanku, wannan kayan da ake cika kanta guda, ina kuɗin yake? Da ya fi ko? To na mene? Au, ana sai ana ajiyewa ne? A ina ake ajiyewa ɗakin? In na shiga ɗakin ban ganin shi ya cika da waɗannan kayan. Na? A sai gado a kai can, a sai katifa a kai can, a sai kujera a kai can. Da ne na san ana wannan. A sai tasa a aji, a sai kwalla a aji, a sai cibar kallo. Da ne ake wannan. Amma yanzu ba a yi, dare ɗaya ake zuwa a je a siyo a kasuwa, ba haka ba ne? Ina aka samu kuɗin? Na? Alashi ake yi da kuɗin cefanen miji ko? Ai ina ganin shi miji ko in ya kiyaye tauhidi, ya tsara sallah da azumi da hajji da zakka, ya koma ya kwanciyar shi kawai, zaki ta ibada ana biyan shi. Na? Sana'a. To cikin sana'an da ake kuma ba fitar da zakka a ciki? Na?
Malam, matan da ne suke samun kuɗin cefane, yanzu fa mace sai ta cika cefane, ita ma cika kanta.
Allah tafi John no. Wa da gaya mutane wai matan da ne ma suke samun cefane, wai matan yanzu ba samun cefane. Ji su ba? Wai ce wai ba samun cefane. Cikin yunwa kike rayuwa? Na? Raba daidai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi yayi gaskiya. Malam kaji ko? Ya kafurnal ashira. Da annabi ya leƙa gidan wuta ya ga mafi yawanci mata ne. Wata ta miƙe ta ce to kuma garin kakaya manzo Allah. Ya ce ai kafirce ma zamantakewa, lau a hasanta ila ihdahunna dahar, da zaka kwashe zamanin kana kyautata ma ɗaya daga cikin su, ran nan sai baka samu kuɗi ba ta cika, sai ce kullum ma baka ba da kuɗin cefa ne. Ga ɗaya. To a bashi uzuri shi mijin nan. Gane mijin nan a bashi uzuri. Na? Matan ma da suke cika kuɗin cefane a ba su uzuri ko? To a ci gaba da cikawa, an ba ku uzuri. Gano wannan? Allah maɗauke sarki ya sa mu dace. To da Allah a daure a layya. Kun gano wannan? Qala Abu Ubaidin, Abu Ubaid ya ce summa shahidtul ida ma Usman Ibn Affan. Ce sannan sai na halarci sallan idi tare da Usman dan Affan. Faja'a fa salla, sai zo ya salla, sun man sarafa, bayan an ƙare sallan fa khataba, sai mutane khutba. Wa qala, ya ce innahu qad ijtama'a lakum fi yawmikum haza idani. Yace kai jama'a, yau fa idi bi ya haɗu muku. Faman ahabba min ahlil aliya, duk wanda yake so, wanda yake nesa, mutanen da suke zuwa daga ƙauye, kun gano, an yantaziral juma'a, ya zauna ya saurari sallan juma'a, falyantazirha, to ya zauna ya saurare ta. Wa man ahabba an yarji'a, duk wanda yake sai ya koma gida ba tare da ya sallan juma'a ba, faqad azintu lahu. Usman ya ce ne mai izini. Kun gano wannan? Kun san idan juma'a da idi suka haɗu, In kika yi ɗaya ba dole sai kin yi ɗayan ba. In kika yi idi to juma'a ba sai kin yi ba, ta yi daidai. Kuma ba ki azahar ba, ba wanda za ki bonus. Za mu zo za mu karanta. Kun gano wannan da kyau ko? To shine sai mala ya ce ƙala Abu Ubaidin. Abu Ubaidin ya ce zan yi gan insha Allah in ban manta ku tuna min karatu na gaba, cin kun ga sai mun yi sati 3 nan gaba. Za mu zo za mu tattauna magana a tsara wata muzakkira, dalilai da hujjoji da fatoyin malamai magabata akan haɗuwan juma'a da idi. Kun gano wannan? Shin in kin yi juma'a, in kin yi idi ba sai kin yi juma'a ba? Shin in kika yi idin ba ki je juma'a ba za ki azahar? Kun gano wannan? Shin in kika je idi kika je juma'a kin yi kuskure ne ko kin yi laifi? Za mu tattauna wannan da izinin Allah. Summa shahidtul ida ma Ali ibn Abi Talib, ya ce sannan sai na halarci sallan idi tare da Ali dan Abi Talib wa Usman da Sayyidina Usman wa Usmanu mahasurun. Lokacin Usman yana cikin gida an tsare shi. Kun gano wannan da kyau ko? Kun tuna lokacin? Ai an tafi aikin hajji garin Madina an ɗaɗi. 'Yan ta'adda da ƙasan Masar da Kufa aka je aka gayyato su a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi ɗan Saba, kwamandan da ya kafa Shi'a. Aka zo aka yi dandazo cewa Usman ya yi kaza, aka yi ta ƙala mai maganganu iri-iri. Shi sa ki zama wacce za a ƙala ma, kar ki zama wacce ke za ki ƙala. Gara a kwashe laifinki da ki ɗibi laifin mutane haka siddan. Suka dinga ƙalan maganganu, magana ya zagaya ko ina, Usman mutumin banza ne, Usman yi kaza, Usman kuma ba taɓa samun shi an yi magana da shi ba. Suka ɗibo sojoji suka cika Madina, yana cikin gida. To shine Ali ya fito ya wannan sallan. Haka suka shiga cikin gidan suka danne shi na katin Alkur'ani, tsohon ɗan shekara 80 da wani abu, suka yanka shi. Sahabin Annabi, ɗaya daga cikin khalifofi guda uku, sirikin Annabi da ya aure 'ya'ya biyu, musulmi ko musulmi suka kashe shi. Allah shi kyauta. To shine Sayyidina Alfaja'a fa salla, ya fito ya mutane sallah, sun man sarafa, bayan ya ƙare sallan fa khataba, sai mutane khutuba. A wannan sallah babba, kun gano wannan, Sayyidina Ali shi ya mutane sallah. Sayyidina Ali bai samu daman fito, ai Sayyidina Usman bai samu daman fitowa ba. To a wannan lokacin ne sai shubuha ya tashi, sai ake cewa a to sai Sayyidina Ali suna gari ba a yi masu komi ba, Usman kawai aka yi ma, to da hannunsu ba hannunsu. Sayyidina Ali da kanshi ya ɗibi sojoji ya je ce ka ba mu izini a matsayinka na shugaba ba za mu yaƙi mutanen nan. Sayyidina Usman ya ce ban baka izini ba, dalili na ba za a zubar da jinin musulmi ko ƙwaya ɗaya ba, suna koma gida. Sai Sayyidina Ali suka yi mobilizing bayin gidan shi, saboda mai kuɗin tsiya ne Sayyidina Usman, yana da bayi da yawa a gidan. Suka ce ku fito ku kare shi. Sayyidina Ali ya turo Hassan da Husaini da Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Zubair su je gidan. Da ya je nan da nan Sayyidina Usman ya ce duk bawan da ya mai da takobin shi bai yi faɗa ba na 'yanta shi. A nan take aka samu bayi sama da 800 sun mai da takubbansu, duk ya 'yanta su. Shi faɗan ne baya su. Haka suka zagayo suka riƙa hawa daga gida zuwa gida zuwa gida, 'yan tawayen suka dara gidan shi suka kashe shi. Sayyidina Ali yana zuwa ya ga an kashe Usman, ya sa hannu ya tsinke Hassan da mari, ya sa kafa ya tokaro sai ne je faɗi, ya dinga dukan su. Ga ce to shi ya hana mu. Kun gano wannan da kyau ko? Shi ya hana mu kuma shi ne shugabanmu, dole mu mai biyayya. Kun gano wannan? Kai ma ai ya hana ka ne ka hannu, ai da kai ma sai ka fito a buga. To ana ta ƙarya a ɓata Usman, ai ƙarya a ɓata Ali, ai ƙarya a ɓata Ɗalha, ai ƙarya a ɓata Zubairu, ai ƙarya a ɓata Muawiya, ɓata Aisha, ɓata Yazida, ɓata kaza. Wai jama'a ɓatanci ne zai riƙa yawo a bakunan mutane. Na shi kyauta.
Tarihin abin da ya faru, lokaci za mu samu abin nan mu ɗaya mu tsaya mu ɗan tattauna, kowa ya ji menene ya faru. Amma ku samu karatukan da muka yi na littafin Al'awasim min al-Qawasim fi tahqiqi mawaqif sahaba ba'da wafatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ki ji karatun duka, wajen 280 da wani abu ne kasusuwan da muka yi. Ki tsaya ki saurare su da kyan gaske, za ki fahimta a fitar da ke cikin ruɗanin da 'yan Shi'a suka sa mutane. In an gama, ki samu littafin Alfarqu Bainal Firaq da Almilal da muke yi, zai taimaka maki. Allah ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.